Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. A wata riwaya, nanqushu fil khalq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda muka rayar da shi, rayuwarsa ta yi tsawo har ya kai wani stage ko wani level, to za mu rinka tauye shi a halitta. Da majiyin ƙarfi ne, da ƙarfa ne, sadauki ne, amma yau da gobe, yau da gobe, ƙarfin zai rinka me? Zai rinka raguwa, yana backwarding. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara rayuwa. Wallahu Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah shine ya halicce ku daga rauni. Dan adam da aka halitta daga ɗigon maniyi, kaga iya ƙarfi, iya rauni kenan. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Allah ya halicci dan adam wato yana mai rauni, amma bayan rauninsa yau da gobe, yau da gobe, sai kuma Allah ya ba shi ƙarfi. Ya wuce lokacin jarirantaka, ya wuce lokacin yarinta, ya wuce lokacin ya ɗan fara yin hankali, adolescent stage da ake cewa ko age ko wani makamancin wannan. To har ya kai ya gama ƙarfi, ma'ana ƙarfinsa ya gama me? Ya gama cika. Musamman in ya kai shekara 40, to ya kai me? Ya kai geji kenan. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu wa wada'athu kurha ko wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balaga ashuddahu, ka gani, wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To haka Allah ta'ala zai kaddari bawa ya kai wannan mataki in yana cikin wanda aka tsawaita rayuwarsu. To daga nan kuma sai rauni ya fara shiga. An gane ko? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Suratul Nahl. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka sani a bayanka fa inna fihimul kabiru, fa inna fihimul.